Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shi ne kirari. Abin da ake nufi da kirari shi ne amfani da waɗansu zaɓaɓɓun kalmomi domin su kasance masu washi ko kuma kambamawa ga wani mutum ko ga waɗansu ko kuma ga mutum shi kansa. Ma'ana, mutum yana iya amfani da kirari domin kambama kansa ko domin ya kambama wani ko kuma ya kwarzanta wani ko kuma waɗansu. Kalmomin da ake amfani da su a matsayin kirari sukan kasance ne ta amfani da kaifafa murya, wato akan ɗaga murya sama domin wanda ake mai ya samu ƙwarin gwiwar aikata wani abun da ke iya zama ya fi ƙarfinsa, ko kuma wanda ake tunanin ba zai iya aikatawa ba, amma sakamakon washi da ya sha ko kirarin da ya sha ko kambamawar da aka yi masa, sai ya ji cewa zai iya aikata fiye da hakan. Kuma daga ƙarshe a ga ya aikata hakan, wani lokaci ya ci nasara, wani lokaci kuma a ci karo da akasin haka. Daga cikin ire-iren waɗanda ake musu kirari akwai sarakuna, akwai 'yan tauri da sauran masu gudanar da kusan kowace irin sana'a daga cikin sana'o'in Hausawa. Akan samu kirari na musamman da ake wa garuruwa ko kuma unguwanni ko kuma waɗansu mutane na musamman. Da aka yi dubi ga uwar gida, tana da irin kirarin da ake mata a Hausa, ɗan auta yana da irin nasa kirarin, haka ɗan fari na da irin nasa kirarin. Kenan noma, ƙira, saƙa, jima, wanzanci, dukanci, farauta, sassaƙa, su da sauran sana'o'in Hausawa dukkansu na da irin kirari na musamman da ake amfani da su domin a kwarzanta ko mutanen kansu masu gudanar da sana'ar ko kuma su sana'o'in da kansu. Dangane da haka, wajibi ne a yayin kirari a kaurara murya ta yadda wadda ake wa kirarin zai ji cewa ya tsuma, ya jiƙu, ya harzuƙa, ta yadda zai tsoratar ya firgitar da waɗanda ake tunanin suna da adawa tsakaninsu ko kuma akwai wani jiƙo tsakaninsu. Don haka a nan kirari wajibi ne su kasance an yi amfani da waɗansu zaɓaɓɓun kalmomi na musamman. Akwai kirarin da suke iya kasancewa masu tasirin maguzanci ta inda ake samun amfani da kalmomi masu alaƙa da bautan gumaka ko dodanni ko kuma masu ɗauke da kalmomin batsa ko ashariya da makamantansu. Na biyu kuma akwai kirari masu tasirin musulunci. Bayan shuɗewar maguzanci da addinin musulunci ya zo wa Hausawa, sai suka shiga amfani da waɗansu kalmomi na Larabci, musamman na Alƙur'ani. Suna amfani da waɗansu ayoyi suna wa kansu kirari ko kuma suna wa waɗansu kirari da ire-iren waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Haka kuma na ukun, akan samu masu yin kirari ta hanyar amfani da waɗancan hanyoyi guda biyu a cakuɗe. Ma'ana, akan samu amfani da kalmomin maguzanci da kuma ayoyin Alƙur'ani a cakuɗe. A nan ake samun kirari.